Yace shine magana ƙarya da shaida ƙarya. Ba a faɗa ba ka ce an faɗa, baka shaida ba ka ce ka shaida, baka gani ba ka ce ka gani, baka ji ba ka ce ka ji. Annabi ce ba abin da ya kai ta hatsari. Aka ce annabi sai da ya dinga maimaita kalmar, suka ce ya dinga cewa ala wa fama zala yukarriruha. Annabi bai gushe ba yana maimaita kalman hatta kunna laitahu sakata, har sai da muka ce ina ma da annabi yayi shiru haka. Domin ya dinga maimaita ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Aka ce kashin gide yake sai da ya tashi ya zauna. Shaida ƙarya. Me shaida ƙarya? Me magana ƙarya? Ba ƙaryar da ya kai ka yi ta ga wanda ya san ƙarya kake yi, shi ma kai ka san ƙarya kake yi, shi ma wanda kake ma ƙarya ya san ƙarya kake yi. Ba ƙaryar da ya kai wannan. Da kai da shi za ku yi abu, ya sani an yi abin ba ba a yi abin ba, ka ba shi rancen kuɗi ba baka ba shi rancen kuɗi ba, amma da aka zo sai ce ƙarya ne baka ba shi rancen kuɗi ba, kuma ya san ka ba shi, kai ka san ka ba shi, amma tare aka yi ƙaryata ka. Ba ƙaryar da ya kai wannan girma. Yanzu kuma ta zama ɗabi'a. Ba haka ake ba? Haka ake a rayuwa yanzu. Sai dai in mutum bai samu ƙofar da zai ci amanan ka ba. Amma in dai zai samu, yanzu ba ka ganin mutum yanzu za a kai shi kotu a ce ya aikata laifi, kisan kai ma yayi wani. Amma yana zuwa da ya ga taron lauyoyin da za su ba shi kariya saboda kuɗin da zai ba su, ƙiri-ƙiri zai fito cewa la bai ba. Kuma wa'inda ya musu laifin, wa'inda ya taka musu haddin sun san yayi, shi ma ya san yayi. Amma dan saboda ya kuɓutar da rayuwarsa, ya kuɓutar da mutuncinsa, ya ce bai ba. Ba haka ba ne? Kuma sai shaida ƙarya, ba mutanen da za su je wuta a wannan zamanin irin lauyoyi wallahi. Don su suka fi kowa ba da shaidan ƙarya. Domin za ka zo da laifi dumu-dumu ka aikata, dumu-dumu an tabbatar, kowa ya tabbatar, mutanen unguwa sun tabbatar, kai ka tabbatar ka yi laifin. Amma kana zuwa sai lauyoyi su ne mutanen farko da za su fara zuga ka ce kaka yarda da laifin, kar ka amsa cewa ka yi, mu za mu ga ka kariya nawa za ka ba mu. Da haka adadin kuɗinka adadin gaskiyarka. Haka ake yi. Kai ko in baka da kuɗi to sai dai ka bi kadinka a lahira. Domin yanzu zaka zama da gaskiya. Akwai fa uban da aka samu wani ya mai shi ciki, da yake shi wanda ya cikin yana da kuɗi, kotun da aka je aka kai ƙaran sai ya biya kusan 500 kamin ya je kotun. Uban kuma bai da kuɗi, a haka zai taka a ƙafa ya tafi, shi kuma wanda ya laifin ya tafi a mota, kuma ya je daga ƙarshe a sake ɗagawa. Daga ƙarshe dole dai ka yadda kawai cewa ya ci ka, ya kuma wato ainihin ci banza. Dole ka haƙura tunda baka da kuɗin da zaka sa lauyoyi su tsaya maka akan hakkinka. Haka ake rayuwa yanzu. Yau in ka fi kowa ta'addanci a duniya, idan kana da kuɗi za a kare ka. Ba haka ba ne? Shi yasa za ga mutane a yau har wannan ɗabi'ar ya bi jikinmu, shine in an maka laifi mun fi gamsuwa mu ce Allah ya isa. Saboda ka san cewa in an je kotu, kotu ba ta talaka ba ne. Ko kana bin bashi sai su ce ka ce baka san da wannan kuɗin ba. Haka ake rayuwa. Yanzu ba ku gani abin da ke faruwa? Yanzu ku daji Kazaure ɗin nan ya zama abin tausayi. Sun mai da shi mahaukaci. Ko ba gani ba? Issue na wannan magana, serious magana fa yake yi. Serious issue yake tattaunawa. Kuma yana tattauna ta da evidence. Amma tsakaninku da Allah, tun daga kan gwamnoni har zuwa kan sanatoci, har zuwa kan shi shugaban ƙasa, har zuwa sauran gama garin kai, har zuwa ba malamai. Wa ka je yana tattauna wannan magana? Wannan shine halin da ake ciki a ƙarshen zamani. In ka zama mai gaskiya, kai kaɗai za a baka da gaskiyanka.
Ba a da shi ke ba da dabarar kariya. Tabbatar shi mai gaskiya ne a da.
Yanzu ku duba halin da ake ciki. Yanda Allah a irin wannan yanayin ne zaka sha'awan ka zo ka zama da mai gaskiya a Najeriya, kai da zaka fito ka bayyana gaskiya a baka da aiki.
In bancin ma fa Allah ya sa rayuwar shi na hannun Allah, ai kashe shi za su yi. Ka gani? Wai yan kwamitin nashi wa ma ka sani? Ba wanda yake magana. Sun bar shi kawai yadda ka san zararre haka aka bar shi. Kuma serious issue yake tattaunawa. Kuma magana yake da confidence, in ƙarya ne a zuwa ƙaryata shi. Amma kowa ya shiru. Haka ake a ƙasa. Wannan shine za a gane irin halin da shi shugaban ƙasan naku ya tadda ƙasan a lokacin da ya so ya gaskiya. Dole shi ma ya koma ya masa haka. Shi ma ƙarshe ne. Ya gama surutu kuma zai shiru shi ba. Eh?
Malam, magana da malam yake sai ya kai shi ba.
To saboda haka Gudaji Kazaure yana buƙatar taimako ga Allah. Amma shi ke nuna maka cewa mutanen ƙasan ba gaskiya ake so ba. Inda gaskiya ake so, ya isa a ce an fito zanga-zanga, duk da ba addini ba ne, kan maganar da yake yi. Ba haka ba ne? Mu fito mu ce muna goyon bayan abin da yake faɗa, dole a zo a yi bincike kan maganar da yake yi. Amma daga mu ɗin har manyan har talakawan ba ma ta shi ake ba. Ana ta maganar siyasa. Kuma maganar da yake ɓanna fa ake ma ƙasan wanda kowa zai girba nan gaba. An kashe ƙasan, an rusa ƙasa. Kana maganar da yake akan canjin kuɗi. Amma shi kada aka bari da abinsa. Wannan fa ita ce gurba da annabi yake magana. Shine abin da annabi ya ce ba da al-islamu gharibun wa sayaudu gharib. Allah ya ce, annabi ya ce fatuba fatuba lakum ayyuhal ghuraba. Ma dalla da ku ya ku baki. Sai aka tambayi manzo Allah su waye bakin? Annabi ya ce shine mutumin da zai fito ya bayyana gaskiya, adadin wanda za su goya za su saba masa sun ninka yawan wanda za su goya mashi baya. Ba shi yake ciki ba yanzu? Wallahi ya ce a tausaya masa. Shi kadai aka bari. Wannan shi ke nuna maka halin da ƙasar take ciki. In ba za ka fi zo a dama da kai to haka ire-iren sa wa'inda suke so su yi gaskiyan suna da yawa. Amma tunanin in sun fito za su yi gaskiyan wa za su goya musu baya shi ke karya musu gwiwa. Tun da ba gashi kuna gani ba. Yanzu ana cewa za a kai shi kotu, wai kotu tana cewa wai tana neman shi. Duk in an je ba shaida ƙarya ba ce? Wa'inda za su ba da shaida duk akan ƙarya za su ba da shaida. Za su kare duk wanda za su kare. Ina EFCC take? Gashi yana magana. Ina lauyoyi suke? Gashi yana magana. To wannan shine zai nuna maka halin da ake ciki. Annabi ya ce wannan ita ce mafi girman laifi, ka zo ka tsaya ka ba da shaidar da ba haka yake ba. Yanzu ka duba girman shaida fa, har annabi ce ai wanda aka kama shi da ƙazafi, Allah ya ce kar ku karɓi shaidan shi har abada. In ka taɓa yin ƙazafi aka ce ka ƙara karɓan shaidan ka. To wannan fa yana daga cikin abin da ake magana a kai. Wannan magana ƙarya shaida ƙarya ta mamaye al'umma. Yanzu nan in ana so za a ɓata ka da gaske za a ɓata ka. Kuma wallahi kafin a gano gaskiyan ka sha wahala. Mutane nawa aka je aka kulle a gidan yari suka yi shekara 20 goma dalilin shaidar ƙarya? Eh? Faruk kuwa? To gaji ko? Saboda irin wani abubuwa. Shekara 7. Akwai wanda ya shekara 30 a gidan yari. Shaida ƙarya. Kuma da za ka je gidajen yari, ire-iren wa'inda aka kulle su a gidan yari shekara 10 kan shaida ƙarya kawai da magana ƙarya da aka musu suna da yawa. Wani a nan zai mutu. Yasa illar da annabi ya faɗa kenan. Magana ƙarya baka ji baka ce ka ji, baka shaida baka ce ka shaida. Saboda kawai bi samanin baksin da rahima ma'adudatin. Kudin da la yusmin wala yughni min ju, ka cinye ka manta ka mutu ka koma lahira. Ka je ka tada masifa a can. To saboda haka wannan shine abin da ake magana akai. Annabi bai gushe fa ya dinga maimaita ta har sai da muka ce yi shiru manzon Allah, dama ka yi shiru da yafi maka.
Da ka yi shiru haka mun ji mun wasu.